Wato idan ba a rushe ƙasar Isra'ila ba, Isra'ila za ta rushe duk wani ƙasashen Larabawa. Ƙasar Isra'ila ta kai hari a Abu al-Duhur Air Base da ke Syria saboda ta gano cewa ƙasar Turkey tana rebuilding ɗin military capabilities na ƙasar Syria, wato tana ƙara farfaɗo da ƙarfin soja na ƙasar Syria, ita kuma Isra'ila tana ganin wannan barazana ne gare ta. In fact, abin da zai baka mamaki ma shine ƙasar Syria ƙasa ne wanda suke da territory, sovereign nation, wanda suke da ‘yanci, suke da isasshen ƙasa, sun san iyakansu, amma ƙasar Isra'ila ta ƙwace yanki a ƙasar Syria wanda ake kiran shi Golan Heights. Ba ma Golan Heights kaɗai ba, wannan yaƙin da suka yi, kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, ya sa ƙasan Isra'ila ta bar wannan Golan Heights ta ma shigo cikin Syria. Yanzu tana da sansanin soja a cikin ƙasan Syria, kuma ta ce ba za ta fita ba saboda me? Ba za ta bari ƙasan Syria ta ƙara farfaɗo da sojanta ba. Wato tana so ta ga Syria a matsayin ƙasa mai rauni, ba ta so ta ga Syria a ƙasa da take ƙoƙarin rebuilding ɗin ƙasanta. Abin da ƙasar Isra'ila ba ta so shi ne, ba ta son ƙasan Turkey ta shigo ta zo ta yi rebuilding ɗin radar system wanda yake iya kaɗo jirgi da wani barazana a sama. Sannan kuma su gane cewa idan akwai wani potential threat, misali idan jirgi yana zuwa, radar system ya gane cewa akwai wani abun da yake zuwa, su yi calculating cewa ka zamana cewa dai kana controlling ɗin sararin samaniyanka, kana sanin me yake shiga, me yake fita. To abin da Turkey take so ta yi shi ne, tana so ta kawo wa Turkey ƙasan Syria air defense system wanda za ta kare sararin samaniyanta, radar system da kuma waƴansu makamai, da kuma za ta gina mata sansanin soja saboda ƙasan Syria ta koma tana da tsaro. To su kuma abin da Isra'ila ba sa so shi ne, ba sa son a gina Syria, ba sa son Syria ta zama tana da air defense system, ba ta son Syria ya zama suna da radar system, ba ta son Syria sojojin ƙasan Turkey su zo air base ɗin Syria su zauna. Tsakanin Turkey da Abu al-Duhur Air Base bai wuce 70,000 kilomita ba saboda suna border ƙasan Turkey ne. Wannan harin da ƙasan Isra'ila ta kai ba sabon hari ba ne, hari ne wanda ya wuce, ta fi sau 100 tana kai hari tun lokacin kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, tana ta kai hari ƙasan Syria. Dalilinta a nan shi ne ta ce wai duk wani ƙoƙarin farfaɗo da ƙasansu da Syria da Ahmad al-Shara, shugaban ƙasan Syria, yake ƙoƙarin ya yi, wai barazana ne ga ƙasar Isra'ila. Abin da Isra'ila take so ta yi shi ne, Isra'ila tana so ta yi amfani da ƙasan Syria saboda ta ringa kai hari ƙasan Iran. Saboda tana so ƙasan Syria kar ta zamana cewa tana da ƙarfin soja wanda ba za ta iya attacking ɗinta ba. So tana so ta raunata ƙasan Syria kamar yadda take so ta raunata duk wani ƙasar Larabawa, ya zamana ba su da ƙarfi sai abin da ta yi musu, sai irin wulaƙanci da cin mutunci da ta yi musu. Abin da ƙasar Isra'ila take so ta yi kenan. So tana son potential yaƙin da za a yi na gaba, tana so ta ringa amfani da sansanin sojanta da ke Syria ta ringa kai hari ƙasan Iran. So wannan karon Turkey tana so ta yi stopping ɗin wannan. Saboda ƙasan Isra'ila ta ce wai ta yi yarjejeniya da kanta tsakaninta da Syria akan cewa ba za ta bar wani ƙasa ta zo ta yi rebuilding military nata ba. Wadda Prime Minister ƙasan Syria ya ƙaryata a jiya, ya ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ya ce ba su da wani yarjejeniya tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Syria. Suka ce ƙarya ne, ba wannan yarjejeniya, ko ba su yi wannan yarjejeniyan ba. Shi kuma Bibi, Prime Minister ƙasan Isra'ila, ya ce wai zaman sojojin ƙasan Syria a air base da ke Abu al-Duhur barazana ne gare su. Barazana ne gare su. Me yake nufi da barazana gare su? Abin da yake nufi shine kaga za su ringa amfani da ƙasan Syria, sansanin sojinsu da ke Syria, suna kai hari Iran. To su kuma sojojin ƙasan Turkey sun fara rebuilding ɗin radar system wanda zai ringa gane abubuwan da yake faruwa a sama, THAAD, high defense, Terminal High Altitude Air Defense System, wanda zai ringa kaɗo duk wani abu da ke sama. So kaga ya zama na cewa zai rage ƙarfin ƙasan Isra'ila, zai rage ƙarfin ƙasan Isra'ila. Operation da take a Syria bata isa ta yi ba, saboda idan suna da controlling na sararin samaniyan su, suna da controlling na territory nasu, na ƙasansu. So kaga an limitation, an rage ƙarfin ƙasan Isra'ila a Syria, sai dai su koma yankin su. To abin da Isra'ila ba ta so kenan. So amma na ji daɗi tunda dai yanzu sun kai hari amma ba a kashe kowane soja ɗaya ba. Sun kai hari ne a military base, ba a kashe kowane soja ƙwaya ɗaya ba. To wannan ya rage wa ƙasan Turkey, saboda ƙasar Isra'ila tana tsoron Turkey, tana tsoron Pakistan, tana tsoron Iran. Abinda ƙasar Isra'ila ta so ta yi wa ƙasar Iran kenan, ta rage mata ƙarfin soja, saboda ta ringa zamana cewa ba wani ƙasa da ke ƙasashen Larabawa, wato GCC countries, Gulf Cooperation Council, wanda za ta iya ja da ita ko kuma za ta iya faɗa da ita. Wato tana so ta zama ita ne take dictating duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, ba wani ƙasa ba. Amma insha Allahu lokacinsu ya zo ƙarshe. Iran za ta koya musu hankali, kuma Iran ne za ta yi sanadiyan rushewan ƙasar Isra'ila. Allah sa mu dace.